Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kuna ina masu fama da matsalar rama? Na ce kuna ina? Ki zo ki amfani da wannan tablet ɗin. Yana da sauƙi wajen amfani, yana da sauƙi a wajen kuɗi. Ga lafiya. Idan kina jin tsoron amfani da tablet saboda illarsa, to ina mai ƙara jaddada muku duk abin da za ku siya a Sidrehan Beauty ba shi da illa. Insha Allah ba zai cutar da lafiyanki ba, sai dai ma ya ƙara miki lafiya. Wannan dai da kuke gani yana sa ƙiba mai kyau, ba ƙiban shaka fashe ba, wanda da kin yi ƙiba za ki ga kin yi ƙiba mai muni, ki ce ma da kin zauna da ramanki. No, wannan yana sa ƙiba mai kyau, ko ina ya cika. Ki zama 'yar duma-duma haka 'yar lokuta, masha Allah. Ke ma sai dai ki ba da labari ki ce a baya fa kin yi rama. Sakamakon kin yi amfani da wannan tablet ɗin na Sidrehan Beauty. Wasu ne yana da kyau sosai da sosai. Sannan kar a manta, kayanmu is natural. Sidrehan Beauty is natural. Don haka ki hanzarta wajen ɗaukan lambobinmu ko shiga TikTok ɗinmu ko Instagram domin ganin waɗansu kayan ma. Sannan kika yi placing order a duk inda kike, za mu iya tura miki da kaya ya zo cikin aminci har ƙofar gida insha Allah. Sidrehan Beauty ta kuci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 16. Miki bai ya wuce ciki, ita kuma Ummi ta ce wa mata Hamma Mujahid su haura sama. Suna hawa Hamma Zaid ma suka iso, ya sha mamakin Friday kuma babu kowa a falo, ya dubi matarsa. Motar Hamma Mujahid tana waje, ina gina wajen Abba domin shi ma motarsa tana nan. Ki haura, ina zuwa. Magana abin da yake faruwa suke yi da Abba, Hamma Zaid ma ya zauna, ya shiga zancen. Saboda matarsa ta fara labarta masa yadda suka yi da Aisha. Abba, yanzu tafiyar da mu za a yi da ku kaɗai ne. Bana tunanin har da ku, sai dai matayenku idan suna son zuwa. Zai ina tunanin matar ka kai kan bata taɓa zuwa ba ma baki ɗaya. Sai dai kuma tana da tsohon ciki, tafiyar ba za ta yi mata daɗi ba. Babu abin da zai faru Abba, ai suna tare da Aisha. Kuma dama kulawar ta yanzu ya dawo hannun Aisha. Yanzu Hamida kawai za mu jira tana makaranta idan ta jiyo. Ina tunanin ku ba sai kun je ba. Za mu tafi da Malam Yusufa. Tunda dama a can yake weekend wajen iyalansa. Wancan satin bai samu zuwa ba. Idan ya kasance gobe ko jibi masu neman auren Aisha za su hallara, sai ku je a ranar da za su zo. Ci gaba da tattauna lamuran da suke faruwa suka yi, sannan Abba ya ce musu su je su sanarwa matayensu tafiyar. Sannan ya ce kada su tsananta, idan akwai wacce a cikinsu ba ta da buƙatar zuwa ko tana da wani uzuri, kada ku tsananta. Ina son na samu hutu kafin lokacin tafiyar, za su iya zuwa wajensu. To Abba, amma don Allah kada ka saka damuwa a ranka. Babu komai, iyakacin abin ai gobe ne. Zuwa jibi da zarar sun kawo sadakin su komai ya wuce. Abba, shawarce, ina ka sanya bikin na a ƙanƙanin lokaci. Haka nake tunani Zaidu. Allah dai ya sa mu ga zuwansu cikin alkhairi. Suka amsa su dukansu, sannan Abba ya koma ya kwanta, su kuma suka fice. Sama suka haura wajen Ummi, Hamza da yake shi ba su gaisa ba, ya gaishe ta tukuna suka shige ɗakin da su uku. Suna jajanta abin da ya faru suka bar matansu wajen Aisha. Sai bayan sun fito Ummi take faɗa wa matan zancen tafiyar. Babu wacce a cikinsu ba ta yi murna ba, barin ma Anta Hanifa, wacce ba ta taɓa zuwa ba. Labarin kyau da ƙayatuwar garin kawai take ji. Watansa na 10 kenan da aure, bata daɗe ba ta fara laulayin ciki. Mata kuma Mujahid ne suka koma gida da mijinta saboda tana da yaro, ba lallai ya ɗebo mata abubuwan da take so ba. Ita kuma mata Hamza shine je zai ɗebo mata. Ƙarfe 12 Abdullahi ya dawo daga makaranta. Yana jin labarin tafiya ya ce da shi za a je. Abba ya ce ba zai je da shi ba, saboda makaranta hadda da yake wuni Asabar da Ladi. Ummi ta ce babu damuwa tunda Abba ya ce yau zai dawo sai su dawo tare. Baba Yusuf aka sanarwa tafiyar da za su yi, ya shirya ƙarfe 1 tana yi, aka je aka ɗauko Hamida. Ummi ta ce mata ta shirya za su je Burkina. Saboda fushin da take cike sanya ba ta tambayi wajen muminta ba. Duk da ba sai za ta fita ba, don ba ta son magana mai tsayi ta shiga tsakaninta da ummin kuwa Aisha.
Kayan ta shirya a cikin jaka ta zauna tana jiran fitowarsu. Sai da Abba ya sallar Juma'a sannan aka fito tafiya. Mota biyu ce, mota Abba shi da Abdallah, Ummi da Afif. Motar Baba Yusufa kuma Hamida, Aisha, Anta Hanifa da mata Hamma Mujahid. Cikin nutsuwa suke tafiya har zuwa garin Barkinado, mai cike da tarin albarkatu. Hajiya Dada ta saka in shirya karɓar su Abba, kamar yadda ta saba a duk lokacin da za su je garin. Sun yi mamakin ganin Momi a can, Abban shi kansa ya yi zaton kiran da ta yi kawai ba zuwa ba. Hamida ma ta yi mamakin ganin mahaifiyarta a wajen. Ban samu sun keɓe su biyu ba, saboda gidan ko ina cike yake da jama'u, kasancewa Friday. Sannan kuma gidan Lami gari dole ya kasance da jama'a. Duk da Hamida ba sami keɓewa da mahaifiyarta ba, ta gano an samu matsala tafiyar ta makaranta. Mumi ta sha jinin jikinta ganin Abu ya ɗebo kaf iyalan gidansa. Ba ta yi tsammanin haka ba. Hajiya Dada ba ta samu kanta ba saboda jama'ar da take amsa har zuwa la'asar. Sai da suka yi sallar la'asar sannan ta shigo ciki. A nan suka yi gaisuwa mai kyau, sannan ta fara tsokanar matayensa Hamma Zai. Shigowar Abba tare da Abba falon ya sanya Hajiya Dada ta tsaya da magana. Wani dogon farin bafulatani ne kyakkyawan gaske. Kamulin mutum mai cike da fara'a, kurjini da kuma kamala. Saboda tsayinsa har ɗan rankwafawa yi. Zama ya kusa da Hajiya Dada da take zaune, su biyun sun dace da junansu. Gwanin sha'awa, har wani ɗan kamanni suke yi. Gashi Ubangiji ya yi musu baiwar tsawon rai. Sun rayu a tare da junansu, gabaki ɗayan suka hau gaishe da Abbu. Ya amsa cike da iya sarrafa harshe, yake bin kowannensu da addu'a, haɗe da lafuza masu daɗin sauraro. Shiru da ya biyo baya a ɗakin, daga bisani ya ɗaga ya kalli Abdallah. Abdullahi, Mamuji, ina so ne magana da yayanku da iyayenka. Miƙewa Abdullahi, matar Hamma Mujahid ta taɓo matar Hamma Zai suka miƙe. Abba ne ya ce, "A'a, ku yi zaman ku. Ai da an zama ɗaya, babu laifi don kun san abin da yake faruwa." Murmushi kawai suka yi suka fice. Abba ya ji daɗin hakan domin zai fi sakewa da Abu ya yi gyaran murya. Bayan sun fita daga ciki, an dani fita dubi mata Hamma Mujahid. Maman Afif, ina tunanin ai da mun zauna da suka ce mu zauna ko? Murmushi ta yi. An dani babu abin da zaki fahimta ko kin zauna. Kalma ɗaya ta wasu ba za ki tsantuwa cikin zancensu ba. Ni kan Maman Afif suna burge ni sosai. Allah, yanda suke tafiyar da al'adunsu, ina so na iya yaransu. Za ki iya ai idan kika saka kai. Yanzu haka ni ina ɗauka da kaɗan kaɗan wajen Abban Afif. Dan ma ban mai da hankali sosai ba, shekara 2 ya ci a ce na iya yaran sosai. Ni dai zan mai da hankali na iya in Allah ya yarda. Allah ya yarda. Mu je cikin gida ki taka ƙafarki, na kama sun fara kumburi. Ficewar suka yi zuwa ciki. Can faɗo kuma Abba ya dubi Dada. Daba am, ki fara gudanar da abin da ya zaunar da mu. A'a, ka fara yi musu magana sai na daura a kai. Hakan za a yi dubi Abba. Mu Abba, me yake faruwa haka mara daɗin ji? Ina cikin dabbobi ina duba su mahaifiyarka ta turo a kira ni, kasancewar saƙon bai iso na da wuri ba. Ina zuwa sai na gama taka a gida. Da dango ta mayar min da magana kamar yadda ta mayar mata. Ba zan yi hukunci ba yanzu, ina so har sai na ji ta bakinka. Ba a hukunci da ɓari ɗaya. Gaban Momi ne ya hau bugawa, cin Abba yana neman ƙarin bayani daga wajen Abba. Da ta san haka za ta faru da ta sassauta kalamanta wajen mayar da zance. Abba ya nisa a nutse ya fara ba wa mahaifinsa labarin abin da yake faruwa, har zuwa abin da Momi ta aikata yau. Jijjiga kai Abba ya yi, cike da sanyin jiki ya fara magana. Ban yi tsammanin faruwa hakan daga ahalina ba. Tun dare na kenan? Kun bani mamaki matuƙa akan ɗa namiji? Salima, me yasa kika yi haka? Ina tunanin mu da shi kanshi mijinki zai ji daɗin yadda kika mayar masa da gida? Gaskiya ban ji daɗi ba sam. Allah ya gani na shiga wani yanayi, amma ban san dalilin ki ba, ina jinki. Mummy jiki na rawa take faɗin, Abbo, kai haƙuri, ban yi da niyya ba, kawai abin ne bai yi min daɗi ba. Inda ya zance sannan ya zo ya canja saboda ra'ayin matarsa. Mu Abba, me saka za ka yi haka? Ka san girman alƙawari kuwa? Bai kamata ka yi alƙawari ka canja ba. Abba, ban yi mata alƙawari ba, ko sau ɗaya. Ban san Mariya ina ta ji zancen na yi alƙawarin aure wa Manga ba. Bayan ko Ummi wata nake zaune da ita tun faruwa al'amarin, ban taɓa yin wannan magana da ita ba, bare Salima da ta zo a baya. Wani irin rashin adalci ne zan ce na yi wa Salima alƙawari idan ta haihu na yi alƙawari da ‘yarta? Ban yi alƙawari akan kowace a cikinsu ba. Na yi alƙawari akan ‘yata ne. Kuma na yi wannan alƙawari shekara 5 kafin na auro Salima. Ina tunanin kai da Dada kawai na sanarwa wannan zance. Tun a ranar da aka haifi Jibaɗu, na ɗora idona a kanta. Na saka wa na cewa ita ce wacce na yi alƙawari a kanta. Ban taɓa jin koda da na lokaci ɗaya na canja auren zuwa kan baɗi ba. Jibaɗu ita ce wacce alƙawari ya faɗa a kanta, kuma a kanta zan cika insha Allah.
Dago ido Hamida ta yi ta kalli mahaifinta, sannan ta maida kallonta wajen Momi, wacce ta yi tsuru-tsuru, alamar rashin gaskiya ya bayyana a tattare da ita. Tunani take cikin ranta, tana jin babu daɗi. Tabbas ta yi rashin kyautawa. Ashe ita ce wacce ta kamu da san abin da yake mallakin ‘yar uwarta, ba ‘yar uwarta ba ce ta kamu da san abin da take so ba. Abban murmushi yake domin duk wannan zancen ya san da su, kawai yana neman ƙarin bayani ne daga wajen Abba domin goge wa kowannensu wani shakkun da yake ransa. Abba ya ci gaba da magana. Ba ma haka ba, ci ba da aka fara haifa cikin 'ya'ya matan da nake da su. Wani matsayi Salima take da shi? Da take ganin zan tsallake kan babban 'yata na jikin ƙarama. Mummy wacce zuciya ta kasa juran maganganun Abba ta ce, Abba, kai kan ka sani sai dai idan ka manta, ko kawai kana son ɗora laifi a kaina. Amma cikin Hamida ya bayyana da wata 2 kafin na Aisha. Ko da muka je awo, ciki na yana gaba da nata da wata da kwanaki. Ko da aka haifi Aisha kowa ya sani. Ummi wani abin da sha ya kawo mata haihuwar da wuri, sakamakon ta san da cewa zan riga ta haihuwa. Kuma abu ba haka kawai na saka rai akan auren ba, har sai da Hajiya Dada ta sanar da ni akwai alƙawarin aure akan Hamida. Ummi ko alamar tankawa ba ta yi ba, kamar ba ta wajen. Abba ne ya amshe maganar. Dada, Abba da sun san da wannan alƙawarin da yake kan Cibabi. Ko da kike tunanin ta faɗa miki, ina ji baki fahimci abin da take nufi ba, domin ita ma Hamida akwai alƙawari a kanta, sai dai ba Manga ba. Kuma na yi wa Manga wannan alƙawarin ne domin taimako da san sanyaya masa zuciya. A lokacin da ya taso ya san irin ƙaddarar da yake tattare da ita a rayuwarsa. Abin da na fara tunani daga haihuwarsa shine sama masa mace ta gari, wacce za ta jagoranci dukkan lamuran rayuwarsa. Ta sanya shi ya mance da duk wasu ƙalubale da ya fuskanta da wanda zai fuskanta. Kuma ta taimake shi wajen ganin ya fuskance su da ƙwarin gwiwa. Ba na so a ce ya zama shi kaɗai a lokacin da yake fuskantar ƙalubale, sai dai ni ba zan iya kasancewa da shi a koda yaushe ba. Kyauta guda ɗaya da zan masa shi ne na bashi abokiyar rayuwa wacce za ta kasance da shi. A lokacin da Allah ya bani Cibaɗo, sai na ɗora ta a wannan tarbar, na sanya ta tabi tsarin rayuwarsa. Mun ga tsarin rayuwa ta yi bi ya zama likita, amma Cibaɗo na sanya ta tabi tarbar rayuwarsa ne ba ta hau ba. Na sanya ta a karatun likitanci ba dan ni mahaifinta ina kan tsarin ba, sai dan Manga yana kan tsarin. Kasancewarsa a turba ɗaya shi zai bata damar kasancewa da shi a koda yaushe. Na yi wannan abin zuciya ɗaya da niyyar taimako da gyara rayuwar bawan Allah da bai da laifi, amma idan duniya shi mai laifi ne. Ban yi tunanin son zuciya zai biyo bayan alkhairin da na kulla shi ba. Shi ba da ita ce matan Manga, insha Allah, kuma gobe za a kawo sadakin aurenta. A inda na so gobe da zarar an kawo sadaki za a ɗaura auren, saboda yadda lamarin ya fara kasancewa. Amma Abba ya hana haka, ya ce abu komai a hankali. Tun da ya fara magana sai a lokacin Cibaɗo ta dago idanuwanta ta dube shi. Jin yana faɗin a ɗaura mata aure gobe. Abba ne ya amshe maganar. Kafin mu yi gaba, akwai magana guda ɗaya da nake so a warware ta a wannan karan. Domin wancan lokacin ma da ta taso ni ne na dakatar da ita. Ina tunanin babu amfanin gudunta, a tsaya a fuskance ta kawai. Ke Ummu, menene dalilin ki na shan wani abu da zai saka ki haihu ba tare da lokacin haihuwar ki yayi ba? Me yake buƙatar cimmawa a game da haka? Tambayar ta yi wani iri ainihin yadda Abba ya yi ta. Sai dai daga Ummi har Abba sun san Abba ya yi hakan ne domin san warware wannan saɓanin fahimtar. Dan baya so ko gobe zance mara tushe irin haka ya sake tasowa akan yar ɗan uwansa da yake ji kamar ransa, wanda a halin yanzu ita ce ta mai masa gurbin ɗan uwansa. Me yasa Ummi ta kanta yana ƙasa ta ce, "Ango, ban san da wannan zancen ba. Ita wacce ta faɗa ya kamata ta faɗi dalilin ta na faɗin haka." Abba ya dubi Aisha, "Cibaɗo, tashi kira mana matar Zaidu." Mikiwa ta fice don ta fahimci dalilin da ya saka Abban ta ce ta nemo ta. Sai da ta shiga cikin gida sannan ta same ta, ta kira su gabaki ɗaya. Bayan sun iso Abba ya ce, ta yi musu bayani akan cikin da ke jikin Anta Hanifa. Bayan ta gama bayani, Abba ya ɗora nasa. Ummi bata taɓa shan wani abu domin haihuwa da wuri ba. Dan duka haihuwar ta haka take yi. Ga misali akan matar Zaidu nan. Abba, ku zame min shaida. Idan Salima ta sake wani zance makamancin wannan, zan ɗauki hukunci a kanta. Mata Abba sai bata san abin da Abba ya faɗa ba, amma alamunsa ya nuna yayi magana cikin ɓacin rai. Hakan ya saka ta miƙe ta fice, gudun zama cikinsu suna magana akan abin da ya shafe su. Ba za a yi haka ba mu Abba. Haka ma ba za ta sake faruwa ba. Insha Allah Salima, wannan zancen kada a sake taso da ko makamancinsa. Cike da jin kunya Mummy ta ce, "Insha Allah Abu." Tun da aka fara magana sai lokacin Hajiya Dada ta saka baki. Ga baki ɗayan ku kashe kunnuwanku da kyau, ku ji wani zance amma kafin nan. Ummu, me saka kika amince da auren Manga bayan babu jituwa tsakaninki da mahaifiyarsa? Babu komai Dada. Ba ni da wani dalili na amincewa. Idan Hamadi na son abu, to bana buƙatar dalili wajen amincewa.
Sannan tun shekarun baya ne miki alƙawarin gyara kuskure na. Sannan zan bi duk wani abin da yake so, har in dai hakan bai saba wa shari'a ba. Jijjiga kai Hajiya da ta yi, sannan ta ce, na gano kuskure na ne duk wannan abin da ya faru. Na farko ni na fara sanarwa Salima auren da shi ya alƙawari, kuma Allah bai bashi ya mace ba. Sannan na sanar mata wasu daga cikin abubuwan da suka faru a shekarun baya. Sai dai ta fahimci abin a wani fanni daban. Kuma yaya dai, ni ce wacce na bata, amma yanzu zan gyara. Domin kowace lokacin ban ce mata lalle yadda ta haifa zai ba wa Manga aurenta ba. Ba ku san waye Manga ba, ba ku san wani matsayi yake da shi a wajenmu da mahaifinku ba. Ina tunanin babu abin da kuka sani game da tarihin rayuwarmu da ku gabaki ɗaya. Dukan ku ku buɗe kunnuwanku ku saurare ni. Shekarun baya. Dajin Allah ne mai cike da albarkatun halitta, halittun kama daga shukoki zuwa dabbobi, na ruwa da na doron ƙasa. Wani irin daji ne da Turawa ke yi wa laƙani da tropical rainforest. Forest da yake da channel leaf ɗinsa throughout air. Bishiyoyi ba sa shaida leaves ɗinsu gabaki ɗaya. Korayen furanni su suka yi wa dajin ƙawanya, suka ƙawata shi gabaki ɗaya. Hatta da ƙasan dajin a shimfiɗe yake da kafet na korayen furanni, wanda rani ko damuna baya busar da su. Daji ne wanda mafi akasarin lokuta yake da yanayi na sanyi da hazo. Gabaki ɗaya dajin a zagaye yake da dogayen bishiyoyi. Kana daga bisani, gefen da yake wa gabashi akwai duwatsu masu saukar da ruwa daga jikinsu, wanda Allah kaɗai bawa kansa sanin ta yadda wannan ruwa yake da tsabowa. Yana sauka cikin wani fari tas na kududdufi wanda ya sake wajen gawa. Sannan shi kanshi dutsen idan an hau samansa a can tsayinsa a fafe yake da wani irin kududdufi a ciki. Sai dai shi ruwan da ya kasance a ciki blue kala ne, saɓanin wanda yake saukowa daga saman dutsen. Wannan daji yana rayuwa a kansa babu wani mahaluki da ke rayuwa a ciki, face dabbobin da Allah ya halitta a cikinsa. Cikin ikon Allah mafiyan Fulanin wanda ake kiransa da Mammi suna migrating seasonally daga nan su tashi zuwa can, suka iso cikin wannan daji da dabbobi da 'ya'yansu. Sun zauna a wajen da niyyar za su yi rayuwa na tsawon lokacin da damuna za ta ɗauke, rani ya kawo kai. Idan abinci ya fara ɗaukewa, dabbobinsu sai su kaɗa zuwa wani wajen. Cikin ikon Allah suka yi kimanin shekara guda a wannan daji, amma abinci bai ɗauke ba. Sannan dabbobinsu Allah ya saka musu albarka. Dabbobin da suka zo da su suna jarirai, kafin zagayowar shekara sun fara breeding. Wanda a saninsu dabbobinsu na shanu suna ɗaukan watanni 15 zuwa 16 kafin nan su fara haihuwa. Sannan dabbobinsu sukan yi watanni 12 kafin su sake ɗaukan wani cikin bayan haihuwa. Sai dai wani ikon Allah hatta da dabbobin da suka zo da su da tsohon ciki sun yaye sun mai da wani cikin. Kafin zagayowar wata shekara dabbobinsu sun kusa ninka na baya. A wannan gari babu abin da suka nema suka rasa, hakan ya saka suka yi zama a wajen har na tsawon shekara 5. A zaman sun fahimci babu wani abin da yake cikin wannan daji face albarka, hatta da dabbobin da suke ciki da wanda ake gani za su iya cutarwa ba sa cutarwa, har in dai ba wai an nemi cutar da su ba. Zaman da suka yi da dabbobi na shekara 5 ya sanya sun saba da wasu nau'ikan dabbobi daga cikinsu. Da wannan alkhairi da suke gani yasa suka ga wajen zama. Suka yanke shawarar zama a wannan waje na dindindin. Haka ya saka suka taru suka naɗe wanda yake jagorantar tafiyarsu a duk lokacin da za su yi tafiya a matsayin arda na wannan ƙaramar rigar tasu. Wasu daga cikinsu aka tasa zuwa can rigarsu da suka baro, aka kai saƙo. Da ke mutanen da suka bari a can ba masu yawa ba ne, ya sanya suka tattaro suka dawo nan, suka kafa gari a wajen. Waɗannan Fulani sun rayu a wajen for over 10 decades, yayin da suka tambatsa suka zama masu arziki sosai. A lokacin ya kasance a cikin gari an san da zamansu. Sukan sayar da dabbobinsu har ma ga gwamnatin garin, domin har in ana buƙatar dabbobin da suka yi sama da 100 sai dai wajensu. Ba kowane Fulani ba ne za su iya ɗaga dabbobi 100 a lokaci guda su sayar ba, amma su Allah ya hore musu. Sama da hakan ma ana samun su a wajensu. Lokaci na tafiya kansu ya fara wayewa sakamakon cuɗanya da suke da wayayyun mutane, saboda ba dabbobi kaɗai ba. Duk wani abu da suka kawo shi garin sai Allah ya saka masa albarka. Sannan kansu yana haɗe, suna da zumunci da son junansu. A wannan shekaru gwamnati ta so ta kawo musu ababen ci gaba, amma saboda rashin yadda ya sanya suka ƙi amincewa. Sai dai arɗan da yake rulin ɗinsu ya so ya jagoranci ci gaban da za a kawo musu. Amma kasancewar ya san halin mutanensa ya sa bai fara tankawa ba. Saboda hakan na iya kawo rabe-raben kai a cikinsu. Yana tsoron abin da zai je ya zo. Hakan ya faru har da kasancewarsa matashi wanda bai daɗe da karɓar jagoranci ba bayan mutuwar mahaifinsa. A yanzu haka yara biyu kawai yake da su. Sunan ɗansa na fara gida da aka yi wa laƙani. Sai mabiyinsa Amadi Cambe, in ji wasunsu, wasu na ce masa Samba, kasancewarsa ɗa na biyu a wajen mahaifinsa. A A lokacin matarsa tana da ciki, dududu kuma lokacin Gida da bai fi shekaru 6 ba a duniya. Kada ku ne shekara 6, domin akwai mutanen da Allah yake ba su hikima, basira da halin girma tun suna ƙananan yara. A lokacin mahaifinsa ya fara ɗora shi akan wasu daga cikin ƙananan hidimomi, kamar su ciyar da dabbobi da kai su kiwo da sauransu. Kasancewarsa yaro mai matuƙar ƙwaƙwalwa da hazaƙa ya sanya duk wani hidima da mahaifinsa ya ɗaura shi sau ɗaya a kai, to ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka kenan. Yana kai wa dabbobinsa a cikin maƙwabtan ƙauyukansu. Kuma mafiya yawancinsu ba Fulani ba ne. Wasu daga cikin wayewa ta zo musu. Turawan can zamanin da ake wa laƙani da mission sun koyar da su da wayar da kai. A lokacin da suka samu karɓuwa aka gina har da makarantu da ake koyar da su. A duk sa'in da gida ɗaya kai dabbobi, yakan tsaya a can nesa da masu karatu yana sauraron karatunsu. Cikin iko na Ubangiji, a haka ya ta ɗaukan karatu har ta kai ɗaliban da suke zama a wajen gabaki ɗaya ya fi su ƙoƙari. An nemi shekara 2 gida ɗaya yana karatu tare da su, amma ba a cikinsu ba. Ɗaya daga cikin malaman Turawan da suke koyar da yaran ne ya fahimci cewa kullum gida ɗaya yana zuwa can nesa da su, sannan baya tashi sai sun tashi. Da fa wajen yaron yayi, yana masa tambayoyi cikin hikima ya ji duk abin da yake tambaya sai ya bashi amsa, kuma da yaren Turanci. Baturen ya nemi sanin gidansu ya sanar da shi ba a nan yake ba, ya musu kwatance rigarsu. A washe gari suka yi tattaki zuwa rigar su Gidado. Wannan yanayi ne albarkatun da suka gani a rigar ya girgiza su. Kai tsaye suka nemi jagoran wannan riga aka ba su damar ganin sa. Sun yi masa magana akan Gidado da yanayin ƙwazon yara. Duk da baya jin abin da suke faɗa, Gidado da ke tsakani shi yake fassara musu. Har ɗaya ya matuƙar mamakin jin wani yare daban a bakin Gidado, wanda su kuwa Hausa ba su iya ba. Bayan yaren Hausa shine ma ya fi kusa da su. Gidado ya gwada mahaifinsa matuƙar son karatun da yake yi, sai dai ya ƙi amincewa. Gode tarin mutanen gari masu ma ba su amince ba. Gani suke za a kawo musu wani abu ne na daban cikin ƙabilarsu. Tsawon watanni zuciyar Arda ta kasa aminta da hukuncin da ya yanke akan ɗansa na daƙile masa mafarki. Hakan ya saka ya bashi yarjewarsa akan ya je ya nemi ilimin da yake so, ko da mutanen riga ba su ji daɗin hakan ba. An samu ƙalubale na gaske matuƙa akan wannan hukunci, sannan ya so ya janyo rabewa kai, daga bisani suka zo suka shirya kansu. Kasance wasu mutane da suka san darajar zumunci. An ɗibi shekaru gida yana karatu har ya kai matakin aji 10, daga nan ya ɗora gaba. Cikin gari yake shiga, a ranakun sati kuma sai ya dawo rigarsu. An samu wayewa sosai a tattare da Gidado, kuma wani ikon Allah Gidado bai tsaya a karatun boko zalla ba. Ya tashi ya nemi ilimin addini da gasken gaske, wanda hakan ya sanya shi ya ilmantu. A wannan lokacin ya tsallake matakin almajiri zuwa alaramma, ya taho gwani. Daga nan ya haura zuwa lakanin gangaren, wato kafu gwani. Ana iya irga shi cikin malaman da suke da sanin addini sosai da ƙarancin shekarunsa a wannan lokaci. Bayan ya sami iliminsa daidai na boko, ina da niyyar shekara idan ta zagayo Allah ya kai mu, Turawa za su tafi da shi ƙasar waje ya je ya ci gaba da karatu. Ratar shekara guda ɗaya ya samu, ya sanya shi dawowa gida ya fara ilmantar da 'ya'ya da ƙannansu ilimin addini da na boko. Cikin shekara guda wannan riga ta wadata da ilimin Ƙur'ani sosai, wanda aka samu mahaddata cikin garin. Hakan ya sake buɗe musu ƙwaƙwalwa. Shekara 2 aka ɗauka Turawa ba su waiwayi Gidado ba. Hakan ya ɗaga masa hankali, domin yana buƙatar ci gaba da karatunsa. Tun shekarunsa ba su haura 16 ba. Dan ya san a wannan lokaci gaba ake da yi masa aure. Abu ɗaya yake tunawa ya ji daɗi da wannan tsaikon karatun nasa da aka samu shine ilimin da ya wanzu a cikin al'ummarsa. Yanzu ba shi kaɗai ba, cikin ɗaliban ma har an samu ƙarin wanda suke ƙoƙarin bayar da ilimi a na ƙasa. Har da manya-manya wanda suka fara manyanta. Shi kan shi Arɗa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar karatun addini, wajen ɗan da ya haifa a jikinsa. A lokacin da suka wadatu da ilimin addini, a lokacin suke gane haske a rayuwarsu. Su kansu al'ummar garin yanzu suna kallon cewa Arɗa ya yi amfani da hankali sosai da ya kai gida da ya karatu. A lokacin da Turawan suka dawo, kai tsaye ba su zo da zancen tafiya da Gidado ba, har sai da suka ɗauko tsarin project na gina 50 housing estate haɗe da makaranta. Gidado ya yi murna sosai domin hakan ma ya fi mishi akan tafiyarsa karatu, domin al'ummarsa za su ɗaukaka sannan za su amfana. Gidado ya saki jiki da su sannan ya ba su dama suna tsara garin yadda suka so. Sai dai abin da bai sani ba, su Turawan suna da wani motive bayan taimako. A kwanakin da ba za su gaza cikin wata 3 ba, aka gama gina 50 housing estate da makaranta mai ajujuwa da dama. A cikin watannin aka samu sahalewar fara karatu a cikinsu. Cikin wannan lokaci aka fara nema wannan riga shitan mallaka daga hannun gwamnati. Cikin lokaci kalilan takardu suka fito, har da ya ɗora Gidado akan komai, kasancewa shine mai ilimi a cikinsu. A lokacin da takardu suka fito na haƙƙin mallaka, aka nemi sunan gari, domin dole sai an samu suna kafin gwamnati ta sanya hannu su samu mallakar garin.
Ba ɓata lokaci aka taru aka raɗa suna, wannan gari ya ci suna Barkinado, Blessed gari mai albarka. Daga wajen manazarta kuma masana harshen Fulatanci, sakamakon tarin albarkatun da suke ciki. A wannan lokacin garin Barkinado ya samu takardun haƙƙin mallaka akan ƙa'ida ta halastacciyar hanya. Cikin gininnukan da suka yi, sun yi wa Arɗo nasa daban sakamakon kasancewarsa jagoran gari. Da zane ɗaya daga cikin manyan masarautun Fulanin da ake da su a cikin ƙasar suka yi kwafi, aka yi wa Arɗo gini mai inganci. Daga wannan lokaci muƙaminsa ya canza daga Arɗo ya zuwa Lamiɗo, domin a baya yana jagorantar su ne. Yanzu kuma an ba shi mallaki da mulkin garin gabaki ɗaya. Haka aka naɗa sarauta kamar yadda ake naɗinta, sannan gida da kuma aka koma kiransa da Jauro. A Fulatancin yankinsa hakan yana nufin Yarima. Wasu daga cikin manya-manyan garin kuma aka ba kowannensu ɗaya daga cikin gidaje 50 da aka gina, wanda bai kai ga sun samu ba kuma aka masa renovating nasu wajen. Cikin lokaci ƙalilan mutanen wannan riga suka tashi daga amfani da gidajen ƙasa ya zuwa gininnukan zamani. Dama tun fil azal sun daɗe da tashi daga bukkoki. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida a nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 18. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.